Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ragun Tsimi, wallafar Firdausu Musa, wacce aka fi sani da Freedom. Kimanin ƙarfe 6 daidai aka tashi daga coci. Muka haɗa ƙungiya guda muka nufi gida. A hanya ne Mama Asabe ta kalli Rebecca ta ce, "Gobe akwai wa shagale." Shewa suka yi, sannan Rebecca ta ce, "Daga bana sai baɗi ba." Mama Asabe ta ce, "Ma ga masu rabon aure baɗi." Ladiyo ta yi ƙasa da murya ta ce, "An ce har da Jummai ta gidan ɗan wanzam." Mama Asabe cewa ta yi, "Haba, yau ai dangin su ba sa haihuwa. Kowace shekara sai ta gwada, amma har yanzu babu labari." Rebecca ce ta karo bakinta daidai Ladiyo ta raɗa mata, "Anya ma ba shegiya ba ce? Dan na ji an ce matsalar daga ubanta yake, kuma ita ma ba a gurin shagali aka same ta ba." Kallon su na yi na washe baki na ce, "Ayyo, shi yasa ba ta kama da babansu." Uban naushi Mama Asabe ta kai min a baki har na kusa kifawa ƙasa, tana faɗin, "Uban waye Tanko da ke? Ka ji munafukar yarinya? Wato kin kasa kunne kina kwasar zancen mu ko?" Dagowa na yi, saman hanci na yayi jawur, na ce, "Ban yafe ba." A can Katsina kuwa, cikin kulawa haɗi da ƙauna ta yanwantaka ta kalle shi tana faɗin, "Oppa, why are you so aloof? Any problem?" Girgiza mata kai yayi tare da aje doyar da ke hannunsa, ya gina da bango haɗi da tallafe kumatu. Bata ce komai ba, ta ci gaba da blending kayan miya har ta gama. Bai ci gaba da ferayar doyar ba. Da ƙarfi ta ce, "Oppa, tunanin me kake yi ne?" Kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ɗan ja ƙaramin tsaki yana kallon gefen taga, sannan ya mayar da kallonsa kanta ya ce, "Kina da damuwa ne?" Ta saki murmushi mai haɗi da dariya tana faɗin, "Ko ɗaya. Ko har yanzu kana tunanin Magus ne?" Wasa mata harara ya yi tare da ture doyar da ke gefe yana faɗin, "Su wane ne Magus, Indi?" Ta kalle shi tana ƙoƙarin gintse dariyar da ke niyyar kuɓuce mata, ganin yadda ya ɗauki maganar da muhimmanci ya kuma tsare ta da idanuwa. Ƙasa ta yi da murya ta ce, "Garin da Abbi ke noma, wannan 'yar bamagujiyar taka wacce aka yi wa aure tun muna ƙanana. Ina nufin wacce idan mun je da Abbi yake sayan gyaɗa aurenta." "Ƙarya kike, baba magujiya bace," ya bata amsa tare da watsa mata ɓawon doya ya miƙe tsaye. Ta turo baki ta ce, "Kai Oppa, jiyan da ka ɓata min jiki fa. Dan kawai na faɗi gaskiya, to idan ba maguzawa ba ne to su waye?" A nutse ya ce, "Ba maguje shine wanda bai da addinin, Indi. Amma su waɗannan sun karɓi addinin Kiristanci. Kin ga kuwa ba za mu kira su da maguzawa ba." Taɓe baki ta yi sannan ta ce, "Mu dai maguzawa muka san su." Juyawa yayi zai bar kicin ɗin, ta yi saurin shan gabansa tana faɗin, "Baka gama ba Oppa, ina kuma za ka je?" Sama da ƙasa ya kalle ta tare da ture ta gefe sannan ya ce, "Inda kika aike ni. Aikin fa, ki yi kayanki, dama ai taimako ne." Ta turo baki, "Ummi ta ce ka taya ni fa." Ya ce, "Idan na ga dama ko?" Hannunsa ta kama ta shagabe fuska tana faɗin, "Don Allah ka taya ni Oppa, wallahi aikin ya min yawa. Kaga idan na gama sai na yi wanke-wanke da shara, sannan na goge kicin ɗin, please. Kuma Allah kafi ni iya miyar ganye." Dariya ya mai sauti tare da ƙwace hannunsa ya ce, "Sai kuma ta faɗa miki ɗan Daudu ta haifa? Na gane kure na Oppa, ka yi haƙuri, ba zan sake ce musu Magus ba." Ta ƙarshe maganar kamar za ta yi kuka. Kallon ta yi da sauri ganin ƙwalla na niyyar taruwa a idanunta ya ce, "Ɗakin kuskure hawaye ya zubo, Allah fita zan yi." Dariya ta yi sannan ta dawo ta ci gaba da abin da take yi. Miya ta ɗora ta juyo tana faɗin, "Oppa, ka san Anti Sara tana son ka kuwa?" Dala mata harara ya ce, "Ita ce ta faɗa miki?" Ta girgiza kai, "Hajjar su ce ta faɗa wa Ummi." "To sai Ummin ta aure ta," ya faɗa yayin da ya yi ƙasa da murya. Muryar Ummi ya jiyo a falo tana faɗin, "Oppa, me kace?" Ya kalli Indi suka kanne idanuwa sannan ya ɗaga murya ya ce, "Cewa na yi kin kusa zama cus." Kwashewa da dariya suka yi baki ɗaya yayin da suka kashe da Indi lokacin da Ummi ke faɗin, "Kuma cus ɗin ce ta haife ku, kuma Allah za ku zo ku same ni ina zaune. Lokacin ne zan faɗa muku wace ce cus ɗin. Kuma Sara sai ka aure ta yaro, ka dai gama makarantar ka dawo. Ke kuma dan kaniyarki Allah mai gadi zan ba wa sadakarki." "Haba ummunmu uwar albarka," cewar Indi tana gumtse dariyarta. Kimanin ƙarfe 8 na gama cin tuwon dare, sai da na ji kamar zan yi amai sannan na tashi na zagaya bayan gida, jin ciki na na buƙatar sassauci. A ƙasa na duka na shiga fesa zawo babu ƙaƙƙautawa. Nan da nan gurin ya buɗe da ware yadda ka san lalataccen kwai, haka warinsa ya cika ilahirin gurin. Muryar Mama Asabe na jiyo cikin gida tana kwala min kira, yadda ka san tana bi na bashi. Dan ƙaramin tsaki na ja, Tunowa da na yi ba zai wuce talla zan fitar mata da shi ba, ko kuma jarababban ɗiban ruwan da ba za a tashi saka mutum ba sai dare yayi. Da ƙyar na numfasa lokacin da na feso wani, sannan na ɗaga murya ina faɗin, "Iye, Maman Asabe, ina bayan gida." Gurin ta nufo tana tambayar, "Me kike yi a nan?" "Kashi nake," na faɗa mata kai tsaye. Ƙasa ta yi da murya tana faɗin, "To yi maza ki gama, ki zo ki shafa hoda, ki shirya ki je gurin Barnabas ɗin." A hankali na ce, "Na gama, katsewa kawai zan yi." Yayin da na zaro sandar kara na ɓalla ina katse kashin da shi, sai da na tabbatar ya fita sannan na saki buje na, na haye katanga na haura cikin gidan. Sai da ta mayar mana da fuska kamar farar kura, nan fari nan ɗorawa, sannan ta lafta mana baƙin kwalli a baki. Da yake ina da cikar gashin gira, sai ta saka tsinke ta tatta da shi. Sannan ta ɗauko mini riga cikin rigunan Asabe ta bani, ta ce na sanya tare da ɗan buje na. Ta kalle ni fuska a sake ta ce, "Rangaɗagam." Na washe baki tare da karɓar madubi ina mulmula baki. Ta yi ƙasa da murya tana faɗin, "Ki maza ki je gurin Barnabas ɗin kar dare ya tsala. Idan ya baki kuɗin ki kashe 20, ki kawo min sauran na ajiye miki, kin ji ko ɗiyata?" Na waro ido tare da hangame baki, na riƙe haɓa cike da mamaki na ce, "20, Mama Asabe, har ₦20?" Ta saki murmushin mugunta tana faɗin, "Yo ai so mun taɓa kenan Rahila, nan gaba kam sai yadda kika so za ki kashe." Yadda kai na yi cike da farin ciki yayin da na kwasa da gudu. Ban tsaya ko ina ba sai inda na san Barnabas na zama. Na tsaya daga gefe ina ya fito shi da hannu, kamar dama jira na yake, ya taso da azama yana washe baki. Ban ce masa komai ba, na ja hannunsa muka matsa jikin wata bishiyar cediya mai ɗan duhu. Cikin mamaki ya kalle ni ya ce, "Lahiya dai Rahila?" Washe baki na yi na ce, "Ba kana son taɓa jikina ba?" Ya yi saurin faɗin, "Haba Rahila ta, ai tun da kika nuna ba kya so na daina." Ƙasa ne da murya na ce, "Yanzu ina so. Yi sauri ka taɓa ka bani kuɗi in koma gida." Na ƙarashe maganar tare da ɗage buje na sama. Cikin sauri ya ce, "Me zaki da kuɗi Rahila?" Duk da ba gani na yake ba, hakan bai hana na dalla masa harara ba ina faɗin, "Menene ruwanka? Idan zaka taɓa ka taɓa, idan kuma wulaƙanci zaka yi mini to sai na koma gida." Yar dariya yayi mai sauti sannan ya ce, "Ni kam ba sai na taɓa ba Rahila, in dai kuɗi kike so to ko nawa ne ki faɗa min zan baki yanzun nan." Na sakar masa harara na gyaɗa kai a hankali na ce, "Ni za ka yi wa wulaƙanci Barnabas? So kake yi na karɓi kuɗinka kyauta ka je kana yama ɗiɗi da ni? Shikenan, babu komai, kuma kar ma ka ƙara kula ni daga yanzu." Na juya ina shirin barin wurin. Saurin maidoniyar yana faɗin, "I haƙuri Rahila ta, zan taɓa, amma faɗa min nawa kike so na baki?" Washe baki na nayi na ce, "Duk taɓe uku wazo biya." Ya ce, "To guda nawa zan yi kenan?" Na washe baki na ce, "Ka yi bakwai sai ka bani rabin jaka, wato ₦100 kenan." Haka ya dinga taɓa mana jiki ina ƙirgawa har sai da ya yi sau shida. Na ƙara masa da gyaran guda, sannan ya ciro 200 ya bani yana faɗin, "Gashi na baki 100 kyauta." Na washe baki na karɓa, ban tsaya sake sauraron sa ba, na yi gurin mai rake na siyi na ₦10, na matsa na sayi gyaɗa ta 5, dankalin 5. Jina nake kamar wata sarauniya. Ni ce yau har da kashe ₦20, lallai kam. Ina tsaka da ci na ji muryar Asabe tana faɗin, "La Rahila, waye baki kuɗi kike kashewa haka?" Na saki murmushi tare da sakin doro a bayana. Ni ala dole mai arziki. Sannan na buɗe murya da ƙyar na ce, "Nawa ne yarinya, kin ga ma sauran a nan?" Na fiddo da sauran 180 na nuna mata. Tana gani ta ruɗe ta shiga magiyar in bata ko ₦10 ce ita ma ta sai dankali. Watsi na yi da ita ina hura hanci yayin da na ci gaba da shan rakina. Ƙara maraicewa ta yi tana faɗin, "Haba Rahila, ₦10 ce ba za ki iya bani ba? Ni ma gobe za ki ganni da abuna kuma ba zan baki ba." Yar dariya na yi na zaro ₦20 na dankwala mata a hannu ina faɗin, "Yarinya, ba dan halinki ba na baki, tunda ni ma shekaran jiya ina ganin kina cin dambu amma ko ki kalle ni." Ta rugo da gudu tana godiya, wani daɗi ne ya rufe ni. Tabbas Maman Asabe gaskiya ta faɗa, idan kana da kuɗi kowa lallashin ka zai yi. Na saki murmushin jin daɗi ina faɗin, lallai babu mai ƙaunata irin Mama Asabe. Hango Asabe da na yi tana sayan dankali ya sa na ji ta sake bani tausayi. Bai kamata ita ma in bar ta ba ta samun na kashewa ba. Ya kamata in taimaka mata tunda ni ma mamanta ce ta taimake ni, ta yi mini silar samun kuɗin nan. To ni ma ya kamata na taimaka wa ɗiyarta ita ma, tunda ba zan so in ci ni kaɗai ba. Ko babu komai Asabe ‘yar uwata ce, kuma duk cikin gidan nan babu mai ƙaunata irin mamanta. Don haka na sa ma raina gobe idan na haɗu da Barnabas zan tambaye shi idan cikin abokansa akwai mai son taɓi, sai na haɗa su kawai da Asabe. Ita ma ta dinga samun na kashewa. Kuma ko ba komai kuɗin da za mu dinga samu sun yi wa maman Asabe tunda zai zama ganawa ga kuma na Asabe. Abdulmalik Sharif ɗan asalin jihar Katsina ne, mahaifinsa Dr. Sharif Muhammad consultant ne, yana aiki ne a Federal Medical Center, sannan kuma manomi ne. Mahaifiyarsa Hajiya Habiba tana lecturing ne a FCE Katsina.
Ta kasance mace ce mai haƙuri da jajircewa, san ba ta da matsala. Su biyu ne rak a gurin iyayensu, shi da ƙanwarsa mai suna Khadija, wacce suke kira da Indi. Kwata-kwata bai wuce shekaru 25 ba, yana da yawan surutu sosai, barkwanci tare da kyakkyawar alaƙa da mutane. Duk da kyakkyawa ne sosai, amma baya jiji da kai. Yana karantar physiotherapy a ƙasar Germany. Duka-duka shekararsa ta farko kenan. Ita kuma Indi duka-duka SS2 take. Duk aikin da ka san mace na yi a cikin gida, babu abin da bai iya ba. Saboda in dai yana garin, umminsu ba ta shiga kicin, shi da Indi ke komai a gidan nan. Su yi wanke-wanke, shara, mopping, girki da kuma gyaran ɗaki. Shigowar Abbi ya sa suka fito daga kicin ɗin suna faɗin, "Oyoyo abbanmu." Ya ajiye ledar hannunsa tare da zama bisa kujera cike da gajiya ya ce, "Oppa, miƙo min ruwa mai sanyi, na gaji sosai gaskiya." Ami ta harare shi ƙasa-ƙasa haɗi da ɗauke kai ta ci gaba da karatun jaridarta. Ya saki murmushi yana kallonta a hankali ya ce, "Madam, yau babu oyoyo ko?" Oppa ya ce, "Abbi, don ka ce in baka ruwa ka sha ne, ina kallo tana hararka. Ka san mata da kishi." Ya ƙarashe maganar yana ɗage gira. Bai rufe baki ba ta jeho masa filon da ke kusa da ita. Faɗi take, "Kaga Oppa, wallahi ka kiyaye ni tun kafin mu saka kafar wando ɗaya da kai. Kai ni gaskiya ma ka zo ka koma don ka fara isa ta wallahi." Dariya yayi yana faɗin, "Allah ya baki haƙuri ummunmu. Upper week zan koma." Abba ya katse su yana faɗin, "Oppa, ka shirya, an jima zan aike ka airport ka ɗauko wata yarinya." Ummi ta kalle shi, ko bata yi magana ba ya san ƙarin bayani take nema. Don haka ya ci gaba da faɗin, "Sunanta Hauwa'u, ɗiyar Alhaji Muntari ce a Abuja, aikin gane shi ko?" "Haba, ya ma za ka tambaye ni? Abokinka ne fatun ba yanzu ba," ta faɗa a hankali. Ya ci gaba da faɗin, "Yauwa, to za ta yi jarrabawa ne a School of Nursing jibi, shine za ta kwana a nan gidan. Allah ya kawo ta lafiya," cewar Ummi. Yayin da Indi ta ce, "Bar na je na yi wanka don kar ta zo ta raina ni." Oppa ya ce, "Kiyawa, yanzu sai ki ce za ki mayar da ita ƙawa ko?" Ta harare shi ƙasa ƙasa. "Eh, na ji ɗin, ai dai ƙawata ce, kuma ni ce zan raka ta School of Nursing ɗin." Kallon ta Abbi ya ce, "Da kyau Indi, wato har ta zama ƙawarki ko? To wannan dai ta girme ki, dan ina ga tsaran Oppa ce idan ma bata girme shi ba." Ta turo baki ta ce, "Ai ba sani za ta yi ba, sai dai idan ku ne za ku faɗa mata." Oppa ya ce, "Da ta kalli wannan motsatsiyar fuskar taki za ta gane cewar gidan 17 kike." Ta turo baki, "Ai ko wallahi kun iya ba da mutane. To ai kai ma ba girman ta kai ba." Dariya yayi ta ban haushi sannan ya ce, "Amma ni tsara ta ce." Bata ba shi amsa ba ta bar falon tana kunkunin da ita kanta bata san me take nufi ba. Ɗaki ya bi ta yana faɗin, "Haba Indita, zo mu shawara." Ta juyo da sauri tana kallon sa. "To shawarar me?" "Ina son na je gonar Abbi gaskiya kafin na koma." Ta waro ido. "Kai Oppa, gona zaka je ko dai Kristi kake son ganowa?" Ɓata rai yayi yana hararar ta yace, "Yi haƙuri, faɗa min me ya kamata na yi. Kin san haka na Abbi ba zai bar ni ba. Amma plan zami, ki tambaye shi za ki je gaisuwa gidan ƙawarki. Kin ga ni za a ce in kai ki, sai mu je kawai ko?" Ya ƙarshe maganar haɗi da mararece fuska. Dariya ta yi har da washe baki ta ce, "Akan nawa?" Ya mararece murya, "Me kike so?" Rungume shi ta yi a hankali tana faɗin, "Oppa nake so, kana son ta ko Oppa?" Limshe ido yayi yana faɗin, "Sosai Indi, za ki taimake ni?" "Kwarai kuwa, zan baka cikakkiyar gudunmawa ta." Wajajen ƙarfe 5:40 na maraice Abbi ya ce ya ɗauko ta, tana can tana jiransa yayin da ya bashi phone number ta. Lokacin da ya je airport ɗin bai wani sha wahalar gane ta ba saboda ita kaɗai ce mace a wurin. Tana sanye ne da doguwar riga red color wadda ta bi dukkan ilahirin jikinta ta manne. Gashi duk ta fito mata ƙirar jikinta yayin da ta saka mayafi ta naɗe kanta iya fuska. Ga uban gashin doki kwance a gadon bayanta. Tana da ɗan jiki amma ba sosai ba, sannan fara ce tas, sai dai da alama na kanti ne. Da ka kalli fuskar ta kadai zaka fahimci ba yarinya ba ce. Ta hakimce sai taunar cingam take yi abinta. "Ikon Allah," ya faɗa lokacin da ya ga wani katon kwai ya fito daga bakinta. Sallama ya yi mata, ta ɗago ta kalle shi ya watsar ta ci gaba da taunar cingam ɗinta. "Suna na Oppa, Abi ne ya turo ni na ɗauke ki," ya faɗa yana ƙoƙarin danne dariyar da ke neman sabace masa. Dan shi har ga Allah dariya ma take bashi. Yadda take cin magani tana yatsuna kamar ta ga kashi. Ta kalle shi sama da ƙasa sannan ta ce, "Sai yanzu ka ga dama?" "Go slow aka samu," ya faɗa kai tsaye ba tare da ya kawo komai a ransa ba. Gaba yayi yana ƙoƙarin buɗe mota ya tsinkayi muryarta tana faɗin, "Wa zai ɗaukar maka jakar?" Cike da mamaki ya juyo yana kallanta kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Ya saki murmushin yaƙe ya ce, "Ban lura akwai jaka ba ne," sannan ya dawo da baya ya ɗauka ya saka a cikin mota. Har suka isa gida babu wanda ya ƙara yin magana. Ya yi horn aka buɗe masa gate.
Yana yin parking ya fita ya barta a cikin motar, yayin da ya gurin sai Indi da ya hango suna wasan tsere da Abi. Ita kam mutuwar tsaye ta yi a gurin ganin yanayin gidan, don ya bala'in tafiya da imaninta. Hasali ma bata ɗauka haka za ta tarar ba. Ajiyar zuciya ta saki ta fito a sanyaye, sai ganin Oppa ta yi ya jone da su Abi suna tseren. Kusan daskarewa ta yi a wurin. Abi ya baro su ya nufo gurinta yana faɗin, "Welcome ɗiyata, yaya hanya?" Gabanta ne ya faɗi, a ranta take faɗin, "Allah dai ya sa ba wannan ba ne Dr. Sharif ɗin. Allah ya taimake ni ya sa ɗansa ne." A fili kuwa ɗan dukawa ta yi tana faɗin, "Yauwa Daddy, hanya kan babu daɗi." Yar dariya ya yi ya kwala wa Indi kira yana faɗin, "Zo ki shiga da ita ciki." Suka taho tana goye a bayan Oppa. Sai da suka zo gurin sannan ya dire ta. Tana dariya a hankali ta ce, "Anty Hawwa'u, sannu da zuwa." Hankalin tana ga Abi, ta amsa da yauwa. Jan hannunta Indi ta yi tana faɗin, "Oppa, ka ɗauko mata jakar don Allah." Ya kiɗa kai ya sunkuci jakar suka shige ciki a tare. A falo suka iske Ummi tana yanka fruit kamar dama sun saba, tana tambayar ta yaya mamanta. Ita kam kamar gunki haka take bin su, domin ba za ta iya ɓoyewa ba, domin har ga Allah zuciyarta ta kamu kuma tana kwaɗayin wannan gidan. Muryar Ummi ta tsinkaya tana faɗin, "Indi, ki shiga da ita ɗaki ta watsa ruwa, sai ku fito ta sha fruit kamin a gama abinci." "To Ummi," ta faɗa sannan ta ja hannunta suka shiga ɗaki. Ta nuna mata ban ɗaki, ta bata towel sannan ta fita. Kamar jira take yi ta fita, ta sunkuci wayarta ta shiga ban ɗaki. Ta rufe da makulli sannan ta kira mamanta. Tana ɗauka ta fara faɗin, "Mom, wai dama haka Dr. Sharif ɗin yake? Kin gan shi kuwa? Kin ga familinsa? Kai Mom, wallahi ya fi Dad komai, very handsome wallahi." Dariya Mom ta yi ta ce, "Kai Hauwa'u, menene na ruɗewa haka?" Ta ce, "Wallahi Mom, dole ne na ruɗe, ya haɗu wallahi, dan baki gan shi bane, da ba ma za ki ce abokin Dad bane. Ga kyau, kin ga jikinsa kuwa? Haba Mom, wallahi idanunsa tamkar madara, idan yana magana har wani kamshi ne ke fita a bakinsa. Kin ga gidan nasa kuwa? Ya salam, Mom, tsakani da Allah." Mom ce ta katse ta da cewa, "Ke Hauwa," ta faɗa cike da mamaki. "Wallahi kuwa, kin ga wani kallo da yake wa matarsa? Haba Mom, gaskiya ko ke za ki yi kwaɗayin ya zama mallaki na." Jin an turo ƙofa ya sa ta yi saurin yanke wayar yayin da ta cire kayanta ta shiga watsa ruwa. Lokacin da ta fito, Indi na zaune a bakin gado, ta kalle ta ta watsar. Ita kam murmushi ta sakar mata. Ta fito mata da mayukan da za ta shafa a jikinta. "Anty Hauwa, ki shirya mu fita falo, Ummi na jiran ki ki ci abinci." Ta yatsa na fuska ganin sai wani shishige mata take yi kamar wata ƙawarta. Yayin da Indi ta ci gaba da faɗin, "Za ki sha ice cream? An jima sai Oppa ya kai mu mu sayo ko?" Kallonta ta yi ta saki murmushi mai ma'ana biyu sannan ta ce, "Indi ko?" Ta washe baki tare da gyaɗa mata kai. A hankali ta ce, "Shekarun ki nawa?" Bata kawo komai ba, ta saki murmushi sannan ta ce, "Sai August zan cika shekaru 17, Anty Hauwa." Ta ƙara sakar mata irin murmushin ɗazu sannan ta ci gaba da faɗin, "Secondary school kike ko?" Nan ma gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "Amma ina SS2 ne, anti." Miƙewa ta yi tana ƙoƙarin buɗe jakarta sannan ta ce, "Shekara ta 27 March ɗin nan da ya wuce. Na gama secondary school tun a 2009, yanzu shekara 11 kenan." Ta kalli Indi da jikinta ya gama yin sanyi sannan ta ci gaba da faɗin, "Kin gane me nake nufi aiko?" Ta turo baki tana faɗin, "Amma ai ba tsawo kika fi ni ba, Anty Hauwa." Harara ta sakar mata tana faɗin, "Tashi mu je." Ta miƙe tana murmushi don har ga Allah tana son ta ga mace 'yar budurwa a gidansu, domin sai ta dinga jin wani daɗi na ratsa ta. Haka ta ci gaba da shishige mata har da safe suka kai ta inda za ta yi jarrabawa, sai da suka jira ta ta fito sannan suka dawo gida a tare. Tana tsaye tana kallon Abbi ta window, Indi ta shigo ɗakin. Kusa da ita ta matsa tana faɗin, "Anty Hauwa, me kike kallo ne tun ɗazu?" Ganin hankalinta ba a gurin yake ba yasa ta matsa jikin tagar tana kallon saitin da ta kurawa ido. Murmushi ta yi ganin Oppa da Abbi suna magana tare. Ta maido da hankalinta kan Hauwa ta ce, "Anty Hauwa, ashe Oppa kike kallo?" Ban san lokacin da ta ce Abbi dai. San bata kawo komai a ranta ba, ta sake kallon gurin tana faɗin, "Kin ga ya tsufa ko?" Juyowa ta yi tana kallon ta ce, "Ina phone ɗinki?" Tana falo, ta ba ta amsa kai tsaye. "Ɗauko ki bani phone number Abbi," ta faɗa kai tsaye. Nan ma bata kawo komai a ranta ba, ta fita har da ɗan gudunta, ta ɗauko mata wayar ta cire security ɗin ta miƙa mata tana faɗin, "Gata Anty Hauwa, za ki ga nasa abbanmu." Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Rugun Tsimi, wadda Firdausi Musa Freedom ta wallafa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban yadda za ta ci gaba da kasancewa.